Mutane da yawa suna shiga aure ne suna tunanin soyayya kaɗai ta isa, amma bayan watanni ko kuma shekaru sai su kasa samun kwanciyar hankali. A yau za mu bayyana nau'ikan aure guda 10 da ya kamata ka guje musu idan har kana son ka samu kwanciyar hankali da farin ciki a cikin gidanka. Ka tsaya ka ji bidiyon nan har ƙarshe domin zai iya amfane ka. Wato aure ibada ce babba, ni'ima kuma daga Allah, amma ba kowane aure ne yake kawo farin ciki ba idan aka gina shi akan kuskure. Wasu suna shiga aure saboda matsin lamba, wasu kuma saboda kuɗi, wasu kuma saboda kawai su yi auren ne, daga baya kuma sai a fara ɗan samun saɓani. A cikin wannan bidiyon ina son mu tattauna nau'ikan aure da ya kamata mutum ya yi taka tsantsan da su kafin ya shiga aure. Wato na farko, aure da aka gina kan ƙarya. Idan kafin aure akwai yaudara, ɓoye gaskiya ko kuma ƙarya, amana tana fara rushewa ne tun daga ranar farko. Aure yana buƙatar gaskiya da kuma aminci mai ɗorewa. Wato aure da babu girma, soyayya kaɗai bata isa a ce ma'aurata su zauna ba, saboda za su dinga samun saɓani da junansu ko a gida ko a waya ko kuma a wani abubuwan, za ka gani ba sa jituwa a tsakaninsu. Aure saboda kuɗi kawai. Kuɗi yana taimakawa rayuwa, amma ba shi ne ginshiƙin aure ba. Idan kuɗi suka ragu, soyayya ma takan zama ita ma tana raguwa. Aure babu sadarwa. Idan ma'aurata ba sa tattauna cikin natsuwa ƙananan matsaloli da yake damunsu, su dinga sadaukarwa da kuma su dinga tsayawa suna fahimtar juna tsakaninsu, wannan abun yana sawa shi ma ba sa samun jituwa, kwanciyar hankali a tare da su. Wato aure ka gina shi saboda ko kuma wani matsin lamba, wani hali da kake ciki, ka ce saboda haka za ka yi aure, kuma sai bayan ka auren kuma ka zo ka auren kuma babu kwanciyar hankali. Wasu suna aure ne saboda iyaye, abokai da kuma saboda tsoron shekaru. Idan zuciya bata shirya ba, hakan kan jawo matsaloli da yawa a cikin aure. Wato aure da babu amana. Idan kowa yana zargin ɗan uwansa ba tare da hujja ba, kwanciyar hankali yana gushewa. Amana ita ce ginshiƙin zaman lafiya a ko'ina. Aure da aka gina shi ba da tashin hankali ba, duk wani nau'in cin zarafi, cin magana mara daɗi wanda zai sa zuciya ta taɓu, a kiyaye shi. Ya kamata a warware matsala cikin hikima da kuma mutuntawa. Wato aure da babu haƙuri. Rayuwar aure tana da jarabawa. Idan babu haƙuri, ƙaramin saɓani sai kuma ya zama babba saboda babu wannan haƙurin. Auren da babu tsoron Allah. Idan ma'aurata ba su kula da adalci, gaskiya da kuma haƙƙoƙin juna ba, zaman lafiya yana wahala gaskiya. Tsoron Allah yana taimakawa wajen a ga an yi mu'amala mai kyau. Aure da babu manufa a kansa. Kafin aure ya dace a san abin da ake so a rayuwa, yadda za a tafiyar da gida, yadda za a warware matsaloli. Idan babu fahimtar juna tun farko, to rikice-rikice za ta dinga faruwa. Ba wai ana nufin duk wanda yake ciki ɗaya daga ciki waɗannan abubuwan aurensa haka yake tafiya ba, ko kuma a ce aurensa ba nasara ba, amma waɗannan abubuwa na iya zama ƙalubale idan har ba a gyara su ba. Wato aure yana buƙatar akwai soyayya, girmamawa, amana, haƙuri, sadarwa, tsoron Allah. Idan waɗannan suka haɗu, dama za a samu kwanciyar hankali mai ƙaruwa a cikin gida. Don haka kam ya kamata a kiyaye duk wasu abubuwan da zai zama tashin hankali, ya zama akwai fahimta tsakaninka da wanda kake tare da shi, saboda yau da gobe zo mu zauna ne zo mu saɓa. Na gode, ni ce taku kullum Khadija Mustapha. Mutane da yawa suna raina kansu saboda ba su san ƙarfinsu ba. Idan kana kallon wannan bidiyon, wannan saƙon zai iya canza yadda kake kallon rayuwarka har abada. Kada ka wuce ba tare da ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe ba kuma ka ji wannan maganganun da zan faɗa. Wato magana ta gaskiya ita ce, ka yi alfahari da kanka ko da baka kai inda kake mafarki ba tukunna. Ka tuna cewa ka yi nisa fiye da yadda ka fara. Akwai kwanaki da ka yi tunanin ba za ka iya ci gaba, amma kuma ga shi har yau kana tsaye. Wannan kaɗai babban nasara ce. Kada ka kwatanta rayuwarka da na wasu, domin kowa da tafiyarsa. Wasu sun fara da wuri, wasu kuma nasararsu tana zuwa ne a hankali. Abin da ya fi muhimmanci shi ne kada ka daina ƙoƙari, ka daina raina kanka saboda kuskure.
Da ka yi a baya. Kuskure darasi ne, ba wai ƙarshen rayuwa ba ne. Mutumin da bai taɓa yin kuskure ba, bai taɓa ƙoƙarin yin wani abu mai girma ba. Ka yabi kanka saboda duk ƙoƙarinka, duk ƙoƙarin da kake yi, ko babu wanda yake gani wahalarka, to insha Allahu Allah yana ganin ƙoƙarin da kake yi, kuma baya barin aikin alkhairi ya tafi a banza. Idan ka fara kowace tafiya kana ƙoƙarin zama mutum mafi alkhairi fiye da jiya, kana kan hanya madaidaiciya. Kada ka bari maganganun mutane su karya maka gwiwa. Wasu za su yi maka dariya kafin su taya ka murna, wasu kuma za su raina mafarkinka har sai ya zama gaskiya. Saboda haka ka ci gaba da aiki a cikin shiru, ka bar sakamakon ya yi magana. Ka tuna cewa darajar mutum ba ta auna da kuɗinsa ba ko shahararsa kaɗai ba, ana auna ta ne da halayensa, jajircewarsa da kuma yadda yake mu'amala da mutane. Idan ka taimaki wani, ka faranta ran wani, ko ka zama sanadin murmushin wani, kai mutum ne mai daraja. Kada ka yi tunanin cewa kana baya a rayuwarka. Lokacin Allah shi ne mafi alkhairi. Wata rana za ka yi waiwayi baya ka ga cewa duk wahalar da ka sha a baya za ta kasance labari. To, don haka kasance cikin addu'a, ka ci gaba da yin aiki tuƙuru, ka ci gaba da yadda da kanka, ka yi alfahari da kanka saboda har yanzu baka daina mafarki ba. Ka yi alfahari da kanka saboda duk da ƙalubalen rayuwa kana ci gaba da gwagwarmaya. Ka yi alfahari da kanka saboda kana ƙoƙarin zama mafi alkhairi, kuma ka tuna nasara ba ta zuwa cikin dare ɗaya, tana zuwa ne ga waɗanda suka yi ƙoƙari, suka tashi tsaye, suka yi aiki tuƙuru, amma ba waɗanda suka fara aiki saboda wani dalili su kasa ba. Idan wannan saƙo ya taɓa zuciyarka, ka rubuta min a comment section cewa za ka iya, kuma